Game da abin da yake ci gaba da wakana a yankin Zirin Gaza bayan addu'o'i da gudunmawa da mutane suke kaiwa wannan yankin sakamakon yunwatar da mutane da ake ta yi da kashe adadi masu yawa, wanda Allah kaɗai zai iya gaya maka adadin mutanen da suka mutu a wannan gurin. Duk wani ƙiyasi da ake ƙiyasi ne da abin da ake iya gani, shine wajen mutane kusan 70,000. So amma waɗanda ma ba a ga gawansu ba suna cikin ƙarƙashin ƙasa, ba a san adadinsu ba. So duk wannan lissafin na dubu kaza wanda aka iya gani ne. So a taƙaice akwai wani rubutu da wata baiwa Allah na ga ta yi a shafinta na Facebook, wanda wannan rubutun yana daga cikin abin da ya wato ainihin taɓa zuciyana, sannan kuma ya dace da irin nazari da nake da kuma kyautata zato da nake wa Allah Subhanahu wa Ta'ala game da al'amarin bayansa da suke rayuwa a yankin Falastinu. Wannan baiwa Allah sunanta Suhair Nafal. Suhair Nafal. A shafinta ta yi wani dogon rubutu wanda duk wanda ya je shafin ya yi searching Suhair, Suhair H Suhair Nafal, Nafal kenan, Suhair Nafal. So in Allah ya da zai je ga wannan rubutu da ta yi 21 hours ago, sai wani rubutu wanda nake hasashe, wanda insha Allah hasashen da nake nema, wanda kuma da dama ake wannan hasashen zai tabbata. Kuma wannan hasashen wanda ya fara shi kusan Ahmad Yasin wanda aka kashe ya yi wannan hasashe, sannan mutane da dama suna wannan hasashe. To akwai abin da nake so in fitar mana ne. Abin da take faɗa shine ta ce, "If you think Israel is going to recover from this, you are not thinking, not clearly, not critically, not intelligently." To a taƙaice wannan shine title na abin da ta rubuta. Ta ce, "This regime is collapsing in real time. The have menene." To a taƙaice dai abin da take nufi da shi ne, duk mutumin da yake tunanin cewa wannan abin da ita Isra'ila take yi, tana tunanin kamar wai za ta sha ba tare da wani abu ya biyo baya ba, ko kuma a'a a tafi normal ba tare da wani ƙalubale ba, a ta ci gaba da existing, ta ce baka tunani kuma baka gani da kyau, baka zama mutum mai amfani da ƙwarewa ba. Me yasa? Saboda kasantuwar wannan lokaci ne da yake bayyana. Kuma inda ta yi jawabinta a ƙarshen rubutun ta ce, ku rubuta da ku aji, mark my word, cewa ta yi from 24 month, daga nan zuwa watanni 24. Kaga idan ka lissafa watanni 24 is about like 2027 kenan wanda kowa ke hasashe. To wannan time ɗin ne mutanen nan za su ɗanɗana kuɗinsu. Wannan ba wai wahayi ba ne, amma wani abu ne wanda Allah yake kimsawa bayansa a rai game da ƙarshen azzalumai. Saboda it's over 70 something years ake musu irin wa'innan abubuwa haka, cin zarafi, ƙwace gidajensu kullum da dama daga ciki. To wannan abin da suka yi shine ƙarshen wulaƙanci wa ɗan adam, ka kashe shi da yunwa, wanda babu wata doka a duniya da ta yadda da horo da yunwa, babu ita. Kuma duk wani abin da za su yi na kisa, sun yi kisa da wuta, sun kashe mutane, sun daddatsa su, har na cikin kabari ma sun fito da shi. Ba abin da ba su yi ba. Wato wa yas'auna fil ardi fasada, sun yi abin da za su yi. So this is the last punishment da za su iya ma wa'innan bayan Allah. Don't think this will go for free. Ina gaskiyan Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ne wanda shi nake so in fitan muku da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa, wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun.
Allah subhanahu wata'ala yake cewa kakka taɓa tsammanin Allah ya gafala game da abin da azzalumai ke yi. Abin da yasa kaga Allah yana ƙyale su, yana ba su dama ne su ci karansu ba babbaka. Ma'ana wanda ta ritsa da shi a cikin wannan jarabawa, to wani daraja zai samu a wajen Allah, amma su Allah ya ba su dama su yi yadda suke so, su cika cikinsu, su cika ƙwaryarsu, su yi abin da suke so. Allah ya ce lalle lokaci na nan zuwa da idan su zai rena fata. Wannan magana ce daga Allah. To wannan kaga magana da Allah ya ce la tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. To a lokacin da ake yin za ka ga lokacin yana da tsayi, amma wallahi lokacin da Allah zai fara ɗaukan mataki a kansu, wallahi za ka tausaya musu. Me yasa? Saboda kasantuwar cewa Allah subhanahu wata'ala yana so ya kama babban azzalimi, so bai baransa wai ya kama shi haka kawai, saboda kar ka zo in Allah ya kama shi ka ringa tausaya masa. Allah sai ya bar shi ya ƙure zaluncinsa. Dama lokacin da mutum ya ƙure manejinsa, ya ƙure giyarsa game da abin da ya shafi taka dokar Allah, to a daidai wannan lokacin ne Allah subhanahu wata'ala zai kama shi. Saboda a lokacin da zai kama shi, to Allah ya ce a nan ne za ka ga mutane suna tabbatar da cewa wannan kamun ya yi daidai. Yasa Ubangiji subhanahu wata'ala idan ya tashi magana kan mujrimai, ka duba cikin Qur'ani, da yi magana game da Yahudawan baya, da yi magana game da Yahudawan baya, bayan ya hallaka su sai ce wato bayan abin da ya faru 40 sanatan, lokacin da aka musu umarni su shiga Baitul Muqaddas, suka ƙi shiga, suka yi wa Annabi Musa izgilanci. To Allah subhanahu wata'ala yake cewa wato ainihin yatihuna fil ardi 40 sanatan, suna ɗimuwa a doron ƙasa tsawon shekara 40. Allah ya ce wannan ɗimuwar da suka yi shine sun kasa gane hanya ma da za su koma gida, sai da suka shekara 40 suna wahala. Amma daga ƙarshe mai Allah ya ce fala ta'asa ala alqawmil fasiqin, kar ka tausaya, kar ka ji kai, kar ka ji cewa wai wa'innan mutanen sun cancanta a tausaya musu. Manufar shine Ubangiji ya musu azaba dan ku gane cewa sun cancanci azaba, kar ma ku yi tunanin tausaya musu. Idan kuka duba cikin aya ta gaba da Allah ya magana mazinata cewa idan an kama su a yi musu bulala 100, sai Allah daga ƙarshe ce wala ta'khudhu bihima ra'afatun fi dinillah, wato kar wani tausayi ya kamu, wato kar a kama su da kar a ji tausayin su cikin addinin Allah, ko mutum ya ji cewa a'a sun cancanci a rangwanta musu. Wayannan mutane duk wani mujrimi bai cancanci rangwamen Ubangiji ba. Me yasa? Saboda kasantuwar cewa a sadda yake yin abin mutane da dama ya ɓata mawa, bayan ɓata wa ubangijin shi da yi. To saboda ina so ku gane hikimar da yake sa Allah ya bar azzalumai su ci karansu ba babbaka. Wala ba wani zalunci da yake dawwama, ina rantse muku da Allah. Sai Allah ya tado da wani abu, wani dalili da zai zama shine ƙarshen su, kuma wannan dalili is very simple dalili. To yanzu duniya ce, kamar yadda na faɗa a baya, da ce duniya ce za ta yaƙi wayannan mutanen. Sannan kuwa ba ma duniya ba, Allah ba ma sai lalle da musulmi ba, wato ƴan uwansu kafirai su za su yaƙe su. Kuma gashi ta fara tabbata. Domin yanzu an fara batun maganar recognizing ƙasar Falastinu, saboda an san babu wata hanya ta salama, kamar yadda wani ya faɗa cewa in Falasɗina ba su zauna lafiya ba, da Isra'ila ba ta zauna lafiya ba. Dole ne idan kuma Isra'ila ta zauna lafiya, Falasɗina ba za su zauna lafiya ba. Dole in ana son zama lafiya, wayannan mutanen sai an ba su ƙasarsu, sannan kuma inda Isra'ila ta mamaye ta ba su. Wannan ba wata maganar Tel Aviv ba ne, wai ba batun maganar Isra'ila, a'a su fa yankin ma na Falasɗinin da aka ƙwace suke so a ba su, ba wai ma Isra'ila ta tashi ba, amma wai shine yake gagara. To wannan zai zama dalili na hatta ita kanta Isra'ila sai ta tashi. Wannan kuma lokaci zai nuna. To a taƙaice shine wani lokaci Allah subhanahu wata'ala yana farar da abu ne saboda ya ga suwaye za su kyautata masa zato, suwa kuma za su munanta masa, suwa kuma za su fahimci lamarin Ubangiji. Wallahi Allah bai yi abubuwa domin kawai ya dinga faruwa haka kawai ba. Allah ya ce ba za mu bar abubuwa su dinga tafiya haka ba. Aya hasabul insanu an yutraka suda. Allah ya ce alam yakun nutfatan min maniyyin yumna. Allah ya ce wato mutum yana tsammanin za a bar shi haka kawai ne sagaga. Shin bai tsammanin an halicce shi da bai kasance ruwan mani ba ne?
A takaice, a wannan jawabi nawa yana haska mana cewa mutanen nan sun kusa samun yanci su, amma fa ba su sami yanci ba sai da irin wannan tirjiyan. Idan har wani irin wannan tirjiyan da aka yi, irin wannan azaba da suka sha, ita ce dalili da samun musu ƙoƙarin samun musu da yanci yanzu, to me kake tsammanin cewa da ba su yi ba, da wata hanya suka ba su yi nasara ba? Domin wannan hanya ita ce mafi hatsarin hanya ma, amma ka kalli lokacin da suka ɗauka ana azabtar da su. To ina tunanin ka wace irin hanya za su bi kuma badal wanda ya zamanto wanda ba wannan ba su yi nasara? To saboda haka taƙaice dai, we supposed to learn from them, mu zamanto masu juriya in za mu yi gwagwarmaya tabbatar da adalci da gaskiya, ba irin wannan gwagwarmaya ta munafinci da muke a Najeriya da ƙoƙarin ganin kowa ya wadata kansa, ya taimaki kansa, ya fitar da kansa cikin matsala, sauran 'yan uwansa su halaka ba. Sai ce Allah ya kiyaye. Wannan shine dama tsokacin da nake so mana saboda mu fahimci abin. To musamman mu yanzu 'yan Najeriya da muke da gwagwarmaya, mun ce mai ba ma son azzalumai, amma sai ka ga idan an wa azzaluman nan waƙa, mu ne ke fara sawa a wayoyinmu. Waƙa kawai sai a ce wai ta yi daɗi. Bai son wani, amma wai yana son waƙan da aka mashi. Ka taɓa ganin hauka irin wannan? Ai abin da Bahaushe ke cewa, in na rena kasuwa ko sautu ba na kamata. Ba ku kuna cewa azzalumai ne, amma kuke yaɗa su, kuke promoting su a media, kuke ta musu campaign, ko kuke yi musu abubuwa da dama, kuke musu satan akwatu, ko kuka ce azzalumai ne. At the end of the time din kuma su zo ku zo ku dinga cewa a'a, Allah ne ya jarabce ku, bayan ku ne kuka kasa yin gwagwarmayar da ya dace domin ku fitar da wanda zai zama mafita wa ƙasar. In ɗan Najeriya yana ya so sun so su fitar da kansu cikin halin da suke ciki a yau, wallahi tallahi ɗan ba za su ɗora kuma Allah zai taimake su. Amma ta yaya za mutum yana zaune ya zama ɗan koronsu azzaluman nan, bayan ya zama ɗan koronsu, in ma an yi waƙa su ne farko, ku ne farkon masu yi promoting waƙa, kuna sa a wayoyi. Mutum kaga ya zauna bayi da abincin yau, bayi da na gobe, iyayen shi cikin wahala, amma shi zai sa waƙoƙin da ake wa azzaluman da suka karya ƙasa, suka lalata ƙasan, ko yana jin daɗin waƙa. Normal waƙa ma in kana ma ji ba haram ba ne, bare waƙar da aka yi aka zamba aka yi ƙarya a cikin ta, saboda an mai da ku tumakai. Da irin wannan za ku gwagwarmayan samar muku da mafita a Najeriya, ‘ya'yanku su taso cikin ƙasƙanci da matanku. Wayancan ku kalli irin gwagwarmayar da suka yi, ba don kuma saboda sun sai da rayuwarsu da ta ‘ya'yansu da ta matansu, sun yi risking komai na rayuwarsu, ba don kuma sai don yaransu da suke tasowa. Amma mu nan kowa so yake shi ya ji daɗi, ya ji daɗi da kansa, ba wai bai tunanin wato yara da suke tasowa, wani irin gata, wani irin Najeriya za mu bar musu, wani irin Najeriya za mu bar musu. We suppose to learn from them. In har za mu kalli irin wa'innan yunwatar wanda ake musu da duk wasu abubuwa, ba su da wani second option, is the last option to them. Amma mu muna nan muna zaune, sai yaudaran kai, sai ƙarya, sai zamba, sai munafinci. Babu wani hoɓɓasa da kuke iya yi domin ganin kun ceto kanku daga hannun azzalumai. Kai bal hasali kuke tallata su, kai bal hasali ma wasu kuma suke nema musu yafiya. Wani abin kunya ne, suke nema musu yafiya. Mutum ya wargaza ƙasa, ya lalata ƙasa, ya yi kaza, ya yi kaza, amma kullum kuna ƙoƙarin ku ba da uzuri. Yaushe ƙasa za ta gyaru da irin wannan tafiyan tunanin namu? Akwai aiki gaskiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Wallahu ta'ala a'lam.